Gamayyar ƙungiyar ta mawaƙan Arewa mai suna Murya Ɗaya sun ce ba sa tare da kalaman da Dauda Adamu Kahutu Rarara ya yi, wanda ya caccaki tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma sukar yadda ya gudanar da mulkinsa. Shugaban ƙungiyar mawaƙan mai suna Murya Ɗaya, wato mawaƙi Ali Isa Jita, ya ce sun shirya wannan taro ne na manema labarai domin su nisantar da kansu dangane da kalaman da Rarara ya yi, inda ya ce Dauda Adamu Kahutu Rarara ya yi waɗancan kalamai ne a bisa ra'ayin kansa, amma fa ba tare da yawun mawaƙa ba.
Ƙungiyar Murya Ɗaya ta nazarci dukkanin kalamai da yi wanda suka jawo cece kuce, musamman a kafafen yada labarai da kuma dandalin sada zumunta na arewacin ƙasar nan, biyo bayan abubuwa da suka wakana. Hakan ya wajabta mana mu fito domin nusantar da kanmu da al'umma saman abubuwa kamar haka. Na ɗaya, kalamansa ba kalamai ne da suka wakiltar dukkanin mawaƙan arewacin Najeriya ba, wala Allah a ɗaiɗaikunmu ko kuma a ƙungiyance. Ba adalci ba ne a hukunta ko a auna nauyin kowane mawaƙi bisa doron abin da kalaman nasa suka kunsa. Al'umma sun sani ya yi kalamai ne a madadin kansa da watakila yaran ofishinsa. Mu ƙungiyar Murya Ɗaya ba ma goyon.